Menene abin da ya dace a yi maka a Najeriya? Shine a baka ilimi, a baka ruwa, a baka wuta, a baka tsaro, ilimi ya sauƙi, abinci ya araha. Ina fatan mun gane. Duk ba nan ne matsalolin ba. Wannan sunan wannan abin da ya dace. To amma yanzu tunda wannan bata samu ba, to kai kuma sai ka yi abin da ya kamata. Me abin da ya kamata? Qu anfusakum. Ina fatan mun gane. Wa ahlikum me? Nara. Ko ba naran ba ce? Naran ce. Saboda haka kai sai ka yi wa kanka abin da ya kamata. Abin nufi, idan kullum kana tunanin a Najeriyance ga wani abu da zai same ka, to za ka kasa yi wa kanka abin da ya kamata ka yi wa kanka. Saboda haka sai ka ɗauki kanka ka fitar daga Najeriya. Yanzu ba kai ba gwamnatin Najeriya, labaransu ma ka haƙura da su, duk su daina ɓata maka rai. An wata Mambila ba a yi ba, su ta shafa. An yashe kogin Naija ina ne, su ta shafa. Layin dogon can ba a gama ba, an kusa gama, su ta shafa. Ma'ana ka cire sa rai, kai wa zuciyarka flushing. Duk kwaɗayi da kake sa rai wannan gwamnatin ta yi, kai sai ka ɗauko kanka ka dawo can rayuwar kafin gwamnati. Kuna gane Hausa? Me rayuwar kafin gwamnati? Shine mutum shi yake zuwa ya ɗebo ruwan kansa, shi yake zuwa ya noma abincinsa, shi yake zuwa ya samo wa kansa tsaronsa. Mutane kafin gwamnati suna rayuwa ko ba sa rayuwa? To kenan in har sun rayu kafin gwamnati, mu ma a yanzu duk da akwai gwamnati za mu iya rayuwa ba tare da mun jingina da gwamnati ba. Shine kowa ya yi wa kansa abin da ya kamata, kuma kowa ya yi wa kansa adalci. Yi wa kai adalci shine ka yi abin da ka san daidai ne wa kanka. Wannan yana ga cikin mafi fiƙihun da za ka fahimta a Najeriyanci. Da Allah kuna ganewa? Yanzu misali, irin cikin abubuwan da muke ambata muku domin ku fahimci da lamarin nan yake, shine idan yau aka ce ilimi ya yi tsada, ya kai ilimi ɗalibai, akwai faculty ko department mai ɗalibai 400, yanzu ana magana ɗalibai bai fi 100 da wani abu ne suka iya mai dawowa suka registration, ragowar sun yi deferring. Ka gane Hausar? To ni yanzu da daga cikin abin da zan ba wa mutum shawara a nan, wallahi zan iya ga masa abubuwa kamar haka. Abu na farko, ƙarya ce aka yi ta, kuma daman ita ƙarya fure take me? Ƙaryar da aka yi shine cewa wai in kai karatu ko duk wanda ya karatu gwamnati za ta bashi me? Wallahi ƙarya ce wannan. Ƙarya ce. Babu gwamnatin za ta iya ba kowa aiki. Saboda haka sai ya zanto da yawa mutane suna yin karatu don su sami me? Aikin yi. To ka ji ɗan uwana matashi, in har kana yin karatu ne domin ka samu aikin yi a Najeriya, to wannan halin da aka samu kai a Najeriya shine mafi girman dalilin da zai sa ka bar karatu. Kuna fatan kun gane? Wannan shine mafi girman dalili da zaka bar karatu. Domin ko ina mai tabbatar maka cewa yiwuwar samun aiki a Najeriyance a yanzu, percentage ɗin ya kusa kai 00 fa. Wallahi, duk kun sani, a ma na sani. To kaga kenan in dai dan wannan kake karatu, to wannan halin da aka samu kai, to ya isa ka ajiye karatu yanzu, tunda aikin yi neman kuɗi kenan, tafi ne ka fara neman kuɗinka. Na biyu, idan kana yin karatu ne domin samun karatu, ma'ana kana yin ilimi don ilimi, to a wannan halin kuma kana da zaɓi biyu. Zaɓi na farko, in kana da dama ka ci gaba da yin me? Ka ci gaba da yin jami'arka. Idan baka da dama, menene ma'anar kasancewa ka information age? Wanda wannan karatu ne za mu zo a gaba cikin lissafin da ke cikin rayuwa. Shine ma'anar rayuwa a information age, zamanin da duk bayanai suna ƙarƙashin me? Ɗan yatsanka. Malam, da fa duk wannan ilimi da wannan karatu mutane sun yi shi ba tare da tsarin jami'a ba, ba da tsarin primary, secondary da wannan ba. Bal ma su kansu a cikin Turawan akwai masana da yawa waɗanda ba su yi jami'a ba. Akwai su ko babu? Akwai su. Kuma har yau duniya tana cin ganiyar karatunsu da littafansu, waɗanda suke professors ma a wannan ɓangaren ba za su yi abin da suka yi a cikin littafin ba. To kaga kenan zan iya samun karatun da ya fi na jami'a a wajen jami'a.
Domin shi neman ilimin yana da wasu ƙa'idoji da dokoki. Idan kana cikin jami'a baka bi su ba, za ka sami ilimi ba. Idan kana cikin jami'a ka bi su, za ka samu. In kana waje ka bi su, za ka samu. Kuna gane Hausar?